Cikin birnin jihar Katsina, alamu sun nuna kowanne titi mutum ya bi zai iya ganin bola ta cika ta tumbatsa har ta kai ga haurawa saman tituna. Wani wurin ma ta rufe titin gaba ɗaya ta hana motoci wucewa. Kimanin watanni 4 kenan ko ma fiye da haka ba tare da hukumomin da alhakin kwashe wannan bola da yake a kansu sun raba ta daga cikin mutane ba. Mun ziyarci wasu wurare da bolar take a cikin birnin na Katsina, inda muka fara da unguwar Layout, da sabuwar unguwa, da sabon layi-layin da ke zuwa gidan su tsohon gwamna Ibrahim Shema, da shararren pipe wajen farin masallaci, da titin ƙofar Marusa, da unguwar tayoyi kusa da tankin ruwa, da bayan makarantar ATC, da dai sauran wurare da dama da ke da wannan matsala.
Allah ba a kasara ba za ta kai tsawon wata 3 zuwa 4 nan wuririn gaskiya. Eh, a haka yadda take gaskiya, kuma ba a shigowa ana kwashewa gaskiya. Batun a zauna a hira kaga babu wannan zama saboda wari na koran mutane. Na biyu, sauro na cizon mutane. Sannan kuma masu abun hawa da ke zuwa suna fakin kan hanya ko suna tahiya kan hanya, bolan nan ta gangaro saman titi ta matsa ma al'umma, su kansu suna cutuwa domin Allah. Gabaki ɗaya wannan bolai ta takura ma al'umma gaskiya fi sabilillahi. Sannan abu na biyu, mu da ke cikin unguwar muna ƙoƙarin kamanta ɗan gyarawa mu kwashe, dan yanzu haka magana da nake maka aikin wurin muke ɗan yi, muna kwashewa muna ɗan matsar da ita. Yanzu haka idan ka diba za ka ga cewar ga kayayyakin aikin mu nan ba mu kai ga tashi.
Ta kai tsawon wata, aƙalla za ta kai tsawon wata 4. Kuma muna ta kallon yaushe za a zo a ebe ta, yaushe za a zo a ebe, kuma mu dai ba mu ga masu ibar ta ba. Kuma ga sauro yana matsa mamu, ga har dai mushe ana zuwa ana yaddawa nan, wari yana isan mutane, kuma tana kasancewa irin wannan abubuwa kaga alloba ma tana tashi cikin shi.
Gaskiya sharan na matsa mu sosai. Ka dai gana hanya ce hanyar mota, amma mashin ma ya da ƙyar ya wuce. In ko aka ce ma an yi ruwa, to ko kai da ke tahiya ƙasa abin ya ga zama tashin hankali. Sai lokacin da babu share wuri lahiya lau gaskiya. Gaskiya lahiya lau sosai, ana jin daɗin wuri. Mota lahiya lau, in mota uku za ta je ta wuce ta wuce lahiya lau. Amma yanzu kai kanka dai ka dai gani.
To kuma idan sharar ta yi tudu haka, wanda ya taho daga gabas da wanda ya taho daga arewa, to wani bai ganin wani. Kaga haɗurruka ba irin abin da bai faruwa wurin.
Wani zuwan in ma cikin zahi ne za ga ba mu sanin waɗanda ke cinna mata wuta, kuma aka cinna mata wuta hayakinta da me duk sai ya ishi al'umma cikin gidajen mutane. Gaskiya akwai takura dangane da ita wannan bola.
Tun dai in mutum ma zo da share muna cewa ya hau can sama ya zube ya zuba, har ma ta kai ma dai mun bari dai a zuba ƙasa, saboda ai wani wurin ya cika. To kafin wurin ya cika sai mu ce ka a juya ƙasa a zuba sama. To yanzu ko in ya cika ai dole mu bari a zuba ƙasa.
Kuma mazauna wurin za mu dinga tsawata ma yara da su dinga zuba bola cikin abin zubawa idan sun zo. To abin zubawa sai ya cika ba a zo aka kwashe ba, dole in yaro ya zo wani zai fakaici idan kai zidda ta ƙasa.
Muna fatar gwamnati ta taimaka ta agaza ta raba mu da wannan bola ta nan, saboda ita gwamnatin nan ta al'umma ce, al'umma suka zaɓe ta.
Muna roƙon wannan gwamnati mai albarka ta taimaka wannan wuri a tallafa mu, in an aje shara an tara a zo a taimaka mu a kwashe ta.
Akwai matsaloli masu tarin yawa da al'umma ke fuskanta a dalilin bola. Kaɗan daga ciki sun haɗa da fuskantar ɓarkewar annobar amai da gudawa, da zazzaɓin cizon sauro, da haddasa ambaliyar ruwa, da shaƙar gurɓataccen iska tare da haddasa haɗarin ababen hawa, da sauran cututtuka masu haɗari ga rayuwar jama'a.